Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Awwal Khadim.
Yawwa. Wannan me aikin ka cikin wannan?
Ni ne DOP, ma'ana Director of Photographers na wannan aiki.
Ok. So wanne scene ne yafi baka wahalar ɗauka a cikin wannan fim?
Scene ɗin da ya fi bani wahala aiki, ni da dai gaskiya suna da yawa, musamman na guje-gujen nan. Su suka fi bani wahala, saboda duk fim da yake na gudu da motsi yana daga mu har masu yin suna ɗan shan wahala gaskiya.
Ok. So wanne scene ne kuma yafi burge ka?
Gaskiya scene da ya fi burge ni shine wanda zai iya zama kamar in ce scene na wajen ƙarshe-ƙarshe, wanda mahaukaci yake ba wannan su masu neman jaka fitsari suke sha, kuma ƙarshe ce musu wannan shine ƙarshen wannan tatsuniya ta yau. Saboda haka sai gobe sa zo su ɗora daga inda suka tsaya. Wani fim shi ya fi burge, scene ya fi burge ni.
So wace character ce tafi burge ka a cikin wannan fim?
Character gaskiya character mahaukacin nan dai ta fi burge ni, amma na biyunsa shine kuma sabon mahaukacin da ya zo daga baya, wanda shi ma mai hankali ne amma mai da kansa mahaukaci saboda kwaɗayin wannan jaka ita ma ta zo hannunsa.
So ya kake ganin wannan labari zai karɓa a hannun mutane?
Gaskiya wannan labarin ya burge ni ƙwarai da gaske. Gaskiya yana ɗaya cikin best labari wanda na je ni aikinsu da hannuna, wanda nake jin daɗin, nake fatan kuma Allah sa a dinga yi ba adadi har sai dai ɗan kallo ya ce ya gaji, amma ba dai mu mu gaji ba.
Gaskiya ne. Za ka faɗi sunan title ɗin?
To sunan wannan title ɗin fim shine ma'ana Hatsabibiyar Jaka.
Sunana Ahmad A. Ɗorayi, kuma ni ne marubucin wannan fim, wato Hatsabibiyar Jaka. Sannan kuma ni ne nake taka role ɗin Yusuf. Gaskiya fi sabilillahi, character da ta fi burge ni a ciki musamman ita ce character mahaukacin. Wato scene ɗin da ya ɗauki hankali na bai wuce scene ɗin da su ma'aikatan na gaske suka zo za su ɗauki mahaukacin nan don su taimaka masa. Amma a ƙarshe mu ko muka hana su ɗaukansa, kuma su ban san meye ma'anar mu a gurin ba, su kuma ka gan su ne da gaskiya, amma muka hana su aikinsu. Za kuma mu ci gaba da yin haka a cikin fim ɗin dai za a biyo mu. Wajen episode 7 sai da na kwana yi ban ɗora ko dialogue ɗaya ba, saboda labarin ma ya ƙare min aka. Sai da na koma na natsu, Allah ya taimake ni na sake samo ɗorin. Ka san shi raini yana da gurbi. In dai za ka zamo ɗan ƙarami a cikin mutane, sai an raina ka. Idan Allah ya baka kwarjini, shine kawai abin da zai cece ka. In baka da wannan kwarjinin a cikin mutane, to ka gamu da raini in dai ƙarami ne kai.
Kai baka da ƙiba shi yasa.
A ai ka dube ni mana ka gani kamar a bushe ni. Dube ni ka gani mana. So masu saurare, ku biyo mu a hankali ba tare da wani ɓata lokaci ko ɗaukar lokaci ba. Za ku saurari ko ku kalli wannan fim mai suna Hatsabibiyar Jaka a cikin tashar TV mu, wato Brothers TV.